نعم. قال المؤلف رحمه الله: وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المتعة عام خيبر. متفق عليه. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن، أخرجه سبعة. وعن ربيعة بن صبرة عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني كنت أذنت لكم في استمتاع من النساء، فإن الله قد حرم ذلك إلى يوم القيامة، فمن كان عنده منهن شيء فليكل سبيلها، ولا تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي وابن ماجه وأحمد وابن حبان. Wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ali radiyallahu anhu ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, yake cewa: naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anil mut'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin auren mut'a ama Khaybara. Wannan hani ya samu lokacin yaƙin Khaybar. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu akan ingancin wannan hadisi. Wa anhu, har yau daga Ali radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha an mut'atin nisa, ya haramta yin auren mut'a, wa an akali humurul ahaliya, ya hana cin naman jakin gida, yawma Khaybar, ranar yaƙin Khaybar. Akhrajahu sab'a illa Aba Dawud. Mutum bakwai suka rawaito amma banda Abu Dawud. Yake cewa wa Rabi' bin Sabra an abihi radiyallahu anhu, an karbo daga Rabi' bin Sabra an daga babansa, Allah ya yarda da shi, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inni kuntu adintu lakum fistimta minan nisa. Farkon al'amari na halatta muku auren mut'a. Sai ce fa inna Allaha, hakika Ubangiji mai girma da ɗaukaka, qad harrama zalika, ya umarce ni gaya muku an haramta yin mut'a yanzu, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay, duk wanda ya zama ya kulla ko yana da mut'a tsakaninsa da wata baiwar Allah, falyukalli sabilaha, to babu shi babu ita, ya batta ta kama hanya ta tafi aure, babu shi. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, kada ku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su, dole ku bar su su tafi da shi gaba ɗaya kamar yadda kuma kuka ainihin ji daɗi da su. Akhrajahu Muslim. Wani hadisin yana cikin littafin Imam Muslim. Wa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito, wa Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito, wa Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito, wa Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban shi ma ya rawaito wannan hadisin a cikin littafinsa. Ku ji dai jereran maganganu da kuma ainihin jereran hadisai da suke ta bayani akan asali an halatta auren mut'a ko an halatta shi a wasu lokuta, amma kuma sai Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa Allah ya haramta shi, haramci ne wanda zai tafi ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama haramun ne wani ya ƙara ainihin auren mut'a. Ina fata an gane karatu. Na yi ƙoƙarin tattara mana shi yasa na bar wannan hadisin zuwa yau, maganganun malamai game da Abin da ya shafi ainihin auren mut'a. Kuma alhamdulillah, in ana maganan auren mut'a ko aka ce ana maganganun malamai, ana magana ne da mutumin da ya imani da Allah, ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da cewa na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine siratul mustaqim, shine tafarkin da za a bi. Ya yarda da cewa ba mai hukuntawa sai Allah, ba addinin ko ba abin da yake zama addini sai wanda ya gangaro ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ake yin magana da shi. Idan mutum ya fita daga cikin wannan da'irar ko ya rasa wannan siffar, dama mu ba da shi muke yin magana ba. Ina fata an gane. Saboda duk abin da ya ga dama ya tanaji, duk abin da ya ga dama sai ya karanta. Shi yasa ban yi ƙoƙarin na duba littattafan Rafida ko makamancin haka ba, a na iktifa'i da littattafan malaman sunna. Ina fata an gane. Yawa sun ishe mu mu karanta, mu nutsu, mu aiki da abin da muka karanta cikin kwanciyar hankali ba tare da razani ko makamancin haka. Ina fata an gane. In ka duba littattafai na hadisi, mutum na hadisi wanda aka yi magana ta auren mut'a, ka duba littafin Imam Muslim, za ga yadda ya zuba hadisai da yawa wanda suke magana akan ainihin auren mut'a. Ya yi bayani dalla-dalla a cikin wannan littafin. Ina fata an gane. Idan kana so ka karanta magana ka ji daɗinta, sai ka nemi sharshin da Imamin Nawawi ya yi wa wannan littafin na Imam Muslim. Ya yi ƙoƙarin ya bi maganar daki-daki, ya bayan ya faɗi hukuncin abin da matsayinsa da yadda ya kasance, sai ya ƙoƙarin kuma ya faɗi matsayarsa a ƙarshen al'amari. Kuma duk wannan abun, kamar yadda yake faɗa, ya yi istinbaɗi ko ya ciro maganarsa ne daga littafin Alƙadi Iyad, wato Ashifa. Ya ce in ka koma nan kuma, to za ga yadda aka shimfiɗa magana, aka yi magana dalla-dalla game da ainihin auren mut'a. Ba ma inkari akan cewa an yi mut'a a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an halatta shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci saboda wani dalili. Ina fata an gane. Kamar yadda muke da tabbas, muke da yaƙinin cewa an soke wannan hukuncin kuma daga baya. Ina fata an gane karatu. Mun karanta hadisi a nan, karatun da malam ya mana, za ku ji hadisi ya tabbatar kuma ya kore. Ba zai iya yiwa a ce mutum yana kuka yana dariya ba, ko ba haka ba ne? Dole sai dai ya yi guda ɗaya. Saboda haka duk abin da aka tabbatar aka kore, to lalle yana nuna ɗaya ya shafa ɗaya. Wannan ba bakon abu ba ne a shari'ar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kad kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur wal ana fazuruha." A da na haramta muku ziyartar makabarta, amma a yanzu ku je ku ziyarci makabarta. Wannan ba wanda yake inkarin wannan. Duk wanda yake da lafiyayyen hankali, yake da ainihin mutum musulmi, cikakken musulmi, baya inkarin wannan. Saboda haka haka aka yi a auren mutu'a, aka ce an halatta muku, yanzu kuma Allah ya haramta muku. Kun ga ashe kenan al'amarin nasik ne wal mansukh. Wanne ne aka soke? Shine halaccin auren mutu'a. Ne ya soke shi? Haramcin shine ya soke wancan halaccin. Wajibi ne duk musulmin da yake na ƙwarai sai ya kudirce wannan a cikin zuciyarsa. Amma me isa wasu suke yadda da hadisan da suka tabbatar da auren mut'a a lokaci guda kuma ba sa yadda da hadisan da suka shafe shi? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u zalik, fama jaza'u man yaf'alu zalika illa khizyun fil hayatid dunya. Ko ba haka ba? Haka zai yi ka ce hadisai ne na yadda da waɗannan, amma kuma ban yadda da waɗannan ba. Kai da kanka ka san baka taki zaman lafiya ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka shi yasa malamai suka ce babu mukalafa akan cewa auren mut'a haramun ne a yau. Ba wanda ya kalafa wannan a malaman Ahlus sunna. Sai dai kuma wani addini kake na daban, to wannan kuma dama ko me ma za ka iya hukunta. Ina fatan kaga dama ka ce a aure bishiya ba, wannan duk a ruwanka ne, za ka iya tsarawa, za ka iya kaza da sauran. Amma dai malaman ahalus sunna ba wanda ya saba cewa lalle an haramta yin auren mut'a. Wanda suka naci suka ce ba su yarda da wannan hadisin ba, suna da dalili, sai dai ba dalili ba ne. Daga cikin dalilansu Akwai aya da suke kafa hujja da ita cewa faɗin Ubangiji madaukakin sarki da yake cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna, wai saboda ɗan daɗin da kuka ji da matan da kuka aura, to ku ba su sadakinsu, ku danka musu ainihin sadakinsu. To ita wannan ayar akwai ƙira'a a kanta wacce ƙira'a ce shazza. Kowa ya san kuma ba a yin hukunci da ƙira'a shazza. Ƙira'a ta Ibn Mas'ud, ita yadda ƙira'a take karantawa shine an karanta cewa famastamtatun bihi minhunna ila ajali. Saboda haka sai suka ce wannan ayar tana magana akan auren mut'a, saboda haka sai a yi auren mut'a tun daga aya ta zo tana magana akan auren mut'a. Ina fata an gane karatu. To malamai suke cewa wannan ayar ba a kafa hujja da ita saboda kira'a ce shazza. Ina fata an gane, ba a yi hukunci da kira'a shazza a cikin Alkur'ani mai girma. Ina fata an gane, Qur'ani dole sai ya zo kabarin ne mutawatir sannan ake ɗauka a yi aiki da shi, a yi kaza da sauransu. To amma saboda mutum yana da wani abu da yake so a cikin zuciyarsa, sai ya tabbatar, sai ya rufe ido ko sai ya ta amfani da wannan kira'ar ya ta gabatarwa. Wannan kuma al'ada ce ta 'yan Shi'a, ko ba haka bane? A lokacin da suka ce shafar kafa za a yi, ai kaga nan ma kira'a suka bi duk da wannan kira'a ce sabita, amma dai malamai sun yi bayani. To me isa idan kira'a ta inganta, an ce an yi kasara, an yi fataha, me yasa za ku ɗauki guda ɗaya, ba za ku yi jam ba, ku haɗa gaba ɗayan ku ɗai ku yi aiki da su? Ala ayyi halin dai za ka samu irin wannan da yawa a cikin maganganunsu. Idan mun fahimci cewa auren mut'a haramun ne, Allah subhanahu wataala ya haramta shi ranar da ainihin aka cika addinin Musulunci, to me za mu fahimta game da mut'a a shari'a? Cewa yin mut'a a cikin aure sharaɗi ne. Haka ne ko ba haka bane? Sharaɗi ne. Idan mutum ya zo ya ce da mace, "Zan aure ki amma zan sake ki bayan shekara ɗaya," wannan maganar da ya faɗa sharaɗi ne ko ba sharaɗi ba ne? Sharaɗi ne. To shi kuma hadisi ya gaya mana cewa duk wani sharaɗi wanda ya saba wa ƙur'ani da hadisi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shar. Saboda haka sai a ɗaura auren, kuma auren yana nan, ba za a sake ki ba a lokacin da wancan lokacin yayi, aure yana nan daram. Ina fatan kun gane karatu. Saboda me? Saboda sharaɗin ɓatacce ne. Shi kuma ɓataccen sharaɗi baya ɓata aure, baya ɓata ciniki, baya ɓata duk wata zamantakewa da ake kullata. Ina fata an gane karatun. Saboda haka kaga kenan za a iya kai shi sai a baro shi shi in bai fahimta ba. Allah ya sa mu dace. Hanya ta biyu da suke tabbatar da auren mut'a, sun ce an samu a hadisan da nake faɗa mana Imamu Muslim ya kawo, an ɗan samu kila, an samu 'yan bambance-bambance. A wani gurin za a ce an halatta mut'a, a wani gurin za a ce an haramta mut'a. To yaya aka samu kila haka, a nan kaza, a nan kaza, a nan kaza da sauransu? Kaga ai har yau maganin wannan shine ka yadda a cikin nususin shari'a akwai nasik wal mansukh. Wani hukuncin yana iya shafe wani hukuncin. In ka yadda da wannan sai ka samu sauƙi. Ina fata an gane karatu. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Hajjatul Wada, har suka yi za'amin cewa an yi mutu'a a lokacin Hajjatul Wada. Wannan ba daidai bane, wannan ƙarya ne. Ba a yi mutu'a a lokacin Hajjatul Wada ba, domin lokacin Hajjatul Wada ba a taɓa samun taro da ya tara taron sahabbai kamar Hajjatul Wada ba. Da yawa wasu mafi majority da masansu suka tau, wasu da 'ya'yansu, wasu kaza. Akwai ita ce martaba ta ƙarshe ta sahabbai, ga wanda suka raba martabar sahabbai zuwa gida 12, suka ce martaba ta ƙarshe ita ce wanda ba su taɓa ganin sa ba sai lokacin Hajjatul Wada. Mutum ya zo kamar Allah ya nuna wa duniya cewa daga wannan hajjin kwanaki ne Annabi zai bar duniya, zai mutu ya koma ga Allah. Aka yi ta cincirundo, aka yi ta haɗuwa a gurin, kowa kawai don ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa a gurin suka zama sahabbai. Sai Annabi ya jaddada a gurin cewa Allah ya haramta auren mut'a.
Kun ga jama'a sun zo, al'umma sun zo, hukuncin an yi shi kusa-kusa. To kada manzo Allah ya bar duniya wasu ce a ba a gurin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddada cewa lalle auren mut'a haramu. Ina fata an gane karatu, saboda kaga shi ma wannan ba abu ba ne wanda in dai kayi karatu zaka fahimci ainihin ina aka sa gaba. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Alqadi ya kawo hadisi sahabbai waɗanda suka rawaito hadisai da suke magana akan haramcin mut'a, kamar yadda na lakano mana sunayensu. Ya ce akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Jabir, akwai Salamata bin Akwa, akwai Sabrata bin Ma'adin al-Juhani. Yake cewa duk gaba ɗaya waɗannan sahabban da suka yi ruwaya hadisan da suke magana akan mut'a, gaba ɗaya suna magana a halin tafiya ne. Ba wani hadisi da ya ce an yi mutu'a a lokacin zaman gida. A wani lokaci? A halin tafiya. Sai sahabbai suka shiga wani yanayi, sai manzo Allah, akwai hadisin da in ka koma cikin littafin Muslim zaka same shi, a lokacin da sahabbai suka je gurin yaƙi, sai suka ji tsoron kar su faɗa zina, sai suke cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin ba ma fiɗi ba ra mun ka dandatse kanmu ba? Ba wai dandatsa irin ta ɗayan awaki ko makamancin haka ba, a mutum ya bi wata hanya da za a tsinke jijiyar da take kawo masa sha'awa ko take kai mani zuwa kaza zuwa kaza. Sahabbai suka ce ba ma yi wannan ba. Sai manzo Allah ya ce a kar ku aikata haka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka, don yanayi da aka shiga da kaza, bari a halatta muku ainihin yin mut'a zuwa kwana 3. Ina fata an gane karatun. Kun ga duk a halin tafiya ne. Amma yau wanda zai raina maka hankali zai yi kaza, sai zo a halin zaman gida ya nuna maka cewa auren mut'a ya halatta kaza kaza, kuma ma wai a gari za a yi, ba a halin tafiya ba, ba a halin kaza ba, ba a halin kaza ba da sauransu. Ina fata an gane. To bar ma ina ka samu matsayin ka shar'anta mana abu ko ka haramta mana? Ai wannan aiki ne na Allah da manzansa. Ina fata an gane karatun. Duk wanda kuma ya ɗauki gabaran zai shar'anta, zai yi kaza, shi ma ya shiga ainihin wannan gonar. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Shi yasa malamai suka ce shi auren mut'a halaccinsa sau biyu ne, haramcinsa sau biyu ne. A haramcin ƙarshe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga hadisin da muka karanta, ya ce an haramta shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Kun ga ba maganan ƙara haramta shi kenan, ba maganan ƙara halatta shi kenan, an ce har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane karatu. In ka ɗauki wannan sai ka samu sauƙi a cikin rayuwarka. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ba sai na kawo mana lokacin da aka haramta ko aka yi kaza kaza ba da sauransu. Allah ya samu dace. Malamai kuma, imamin alqazi ya ƙara magana, yake cewa malamai sun tattauna akan cewa ko da an yi aure ta hanyar mut'a, to malamai sun tafi akan cewa in dai aka sami yaro ta hanyar auren mut'a, to wannan yaron ba shi da gado. Na fata an gane, ba zai gaji babansa ba, saboda aure ne nikahun ne ila ajali. Da haka ashe kenan kun ga gaba ɗaya abin darura ce, don idan ba dan darura ba ce, ba abin da zai hana a hana yaro ya gaji babansa. Ina fata an gane karatu. To ala ayi hali, kamar yadda na faɗa, wanda yake fahimtar daidai, yake fahimtar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake zo ya ji abin da malamai magabata masu tafiya akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa su aikata, da shi nake magana. Ina fata an gane. Duk wanda yake sabanin haka kuwa, to ba na buƙatar ya ji magana ta, in dai ba zai aiki da abin da malamai suka tafi akai ba. Ina fata an gane. Shi yasa ku samu wasu daga cikin malamai ba sa sauraron dan Shi'a. To bai za ka saurare shi ka gaya masa? Ai ba abin da za ka gaya masa illa ka ce kawai ya fuskanci Allah, ya shigo ya yi musulunci na gaske. In ya shigo a yi masa bayani, in bai shigo ba kuwa ba ta lokacin ka za ka yi. Kana ƙare masa, yana ƙara maka ƙarya, yana ƙara kawo maka wani abu na daban, bitali kuma ya je maka taƙiya, ya zo ya ce ya yi nan, kuma ƙarya yake, kuma bai yi dan ba. Ina fata an gane karatu. Hadisi na gaba, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam muhallala wal muhallala lahu. Rawahu Ahmad wan Nasa'i wat Tirmidhi wa sahahu. Wa fil bab an Ali.
Akhrajahu al-arba'a illa an-Nasa'i. Wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ibn Mas'ud ya rawaito shi, kare yake cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-muhallala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci duk wanda yake halatta al'auran mata zuwa wani lokaci, wal muhallala lahu, ga wanda aka halatta masa. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wa Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito, wa Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito, wa sahahu, ya ce hadisi ne sahih. Sannan a rawaito daga Aliyu, mutum huɗu suka rawaito amma banda Imam Nasa'i. Ka ashe me shari'a take buƙata, malam? Mutukar kana da iko za ka yi aure, ka nemi wacce za ka aura, ku daidaita, ka ba da sadaki, za ka auri matarka mutuka raba. Menene babban abin da yake haifar da fasadi da matsala a ban ƙasa? Na farko, uduba, rashin aure. Lalle yana haifar da fasadi, yana haifar da matsala a ban ƙasa. Na biyu, rabuwar aure tana haifar da matsala, tana haifar da fasadi a ban ƙasa. Ina fata an gane. Shi yasa masu hikima suka ce duk wanda yake so asirinsa ya toni na awa ɗaya, to ya saki matarsa na awa ɗaya. Duk wanda yake so asirinsa ya tonu na kwana ɗaya, ya saki matarsa na kwana ɗaya. A kwana ɗaya nan za a ji ka tun daga farko har ƙarshe, za a ji waye kai ma, ina kata, ina kaza, duk yan wasu abubuwa na ka ɗan rurrufa maka asiri, duk sai an bankaɗe su an yi bayani. To in ana samu mutum ya zo ya yi mutu'a da wannan, sai ya rabu da ita, sai ya koma yi da waccan, sai ya rabu da ita, sai ya koma yi da waccan, sai ya rabu da ita. Daga cikin hikima da shari'a ta sanya mana mu rinka aure a tsakaninmu, na farko a samu tahdidin nasar, a samu zaman lafiya. Wane dan wane ne, wane jikan wane ne, wane sirikin wane ne. Ina fata an gane karatu. Wannan sai ya sa mu zauna lafiya a tsakaninmu, sai ya sa mu rinka girmama junanmu. To zarar an rasa aure, an shigo da mutu'a, an kori wancan, an kori wancan hadafi. Don za a haifi yara da yawa ba su san waye babansu ba. Ya je Legas ya mutu'a da wata, ya je Bauchi ya mutu'a da ita, ya je Sabon Gari ya yi da wata, ya je kaza ya yi da wata. Na fata an gane. Ta yiwa ma a rana ɗaya yana da cikin yara biyar bai sani ba, kowa bai san shi ba, shi ma bai san kowa ba. Ta yaya za a tashi su zauna lafiya da waɗannan yara? Ba za a zauna lafiya ba. Ina fata an gane karatun. Saboda haka wajibi ne mutum ya rinka bin abin da shari'a ta sa. Duk abin da ka ji shari'a ta halatta maka, to ka riƙe. Duk abin da ka ji shari'a ta haramta maka wannan abun, to lalle ka nisance shi. A cikinsa akwai fasadi, akwai barna. In kai kuma za ka halakar da kanka, za ka fada cikin barnar da ba za ka iya ainihin fito da kanka ba. Allah ya kiyaye. Abin da aka ce kowa ya duba, fankihu ma ɓaba lakum minan nisa, ku duba ku auri duk abin da ya burge kai maka daɗi na mata, ka aure su. Kuma in ka je dubawar, ka nemi ma'abociyar addini. Kawai babban matsalar shine duk wanda zai yi aure yanzu baya son wacce take jahila, sai mai ilimi, sai wacce ta haddace Qur'ani, sai ta iya turanci, sai ta iya larabci, sai kaza. Shi kuma a lokaci guda baya takura kansa ya haddace Qur'ani, ya iya turancin, ya iya larabcin. Kun gane karatu? Mutum zai zo bai san bihin ba, bihin ba ta san shi ba, amma shi fa malama yake nema. Har ma wai gori yake yana faɗa, yana cewa an zo sauka yara suna sa niƙabi, su kuma sun zo za su dudduba, sun zo za su zaɓa da an ƙunshi yara a niƙabi. Shi fa bai sauka ba, gurin sauka yanzu a fito masa da yan sauka ya zaɓa a cikin yan sauka. Ka ga baka yau kanka adalci ba, ko ba haka ba? Ka fi son kanka sama da kowa. Saboda kai ya kamata ka fara ƙoƙari ka ɗora kanka. In ka riga kai karatu ma, ai ba su ka ce a baka malama ba. Kada in ka nemo wacce ba malama ba ma, abokanka ne za su fara cewa habawa ne, ai wannan bata dace da kai ba, kai da kake malami kake kaza, ai ya kamata ka nemo malama, ka nemo kaza da sauran. Kuma mu duba mu ga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya rage mana a yau in ba addini ba? Duk wata mu'amala da ta haɗa ka da wani a yau, kuna iya samun matsala, tana iya rushewa, tana iya yankewa, tana iya kaza. Amma mutukar addini ne ya haɗa ku tare da ikilasi, To za ka ga an zauna lafiya. Sai dai in ba ikilasi ko ba tsoron Allah ko dama da haja da wani abu ne na daban a cikin zuciya, amma in dai da ikilasi da tsoron Allah aka haɗu, za ka ga an zauna lafiya. Sai ga mutum matarsa ta ɓata masa rai, amma kuma sai ya rinka tuna cewa ai tana addini, tana sallah, tana karanta Qur'ani, tana kaza, ta wannan kadai sai ya sa sai ya daga mata kafa, sai yayi kaza da sauransu. Ita ma mijinta tana ganin mugu ne, kaza ne, waye waye da sauransu, amma kadai sai ta rinka tuno ai iya ƙoƙarin da yake, iya abin da yake tsakaninsa da Allah, ya halatta daga mar kafa, ya halatta kaza kaza da sauransu. Sai dai idan ba ikilasi kawai. Akwai baiwa Allah da aka ce wa ita an ce Allah mai saurin hisabi ne. Allah subhanahu wataala zai yi hisabi kiftawar ido da bismillah, Allah ya gama hisabin duk duniya gaba ɗaya. Ita sunan mijinta malam. Matan nan ta jinjina, ta jinjina, ta ce ai iyakan malam Allah ya fara da safe sai ya kai la'asar, sai ya kai la'asar bai gama da shi ba. Allah ya rufa asiri, saboda tana ganin cewa ai shi mugu ne lamba ɗaya. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Wato an ɓata rayuwa aure ne, an ɓata rayuwa aure. Shi yasa mace ko wa'azi mijinta yake masa, jinsa kawai take, tana ganin ai ba wata gaskiya da ya rage za ka faɗa mini, sai dai ka ƙaru azinka ka faɗa wanda za su. Amma wallahi ga wani wanda zai zo bai kai shi ba, ya fara faɗa yana bayani, sai ga ta gamsu, ta yarda da cewa eh lalle lalle wannan abun addini, lalle kaza kaza ne. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Na hadisi na gaba, malai yake cewa qala al-mu'allif rahimahullah wa an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la yankihu az-zani al-majlud illa mislahu. Subhanallah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa rijaluhu sika. Wannan hadisin ku kalle shi ya yan uwa, hadisi ne mai ban tsoro. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, kuma kowa ya san Abu Huraira, ɗaya daga cikin manya-manyan muksirin ruwaya na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kaji Abu Huraira ya rawaito, to iya ɗan shi'a ne zai iya inkarin wannan hadisi, amma duk lafiyayyen mutum zai jinjina ya yarda da cewa wannan hadisi ne. Abu Huraira ya ce tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi min addu'a, ban taba jin wani abu na manta ba. Ce duk abin da na ji, duk inda kake, duk inda ka same ni, zan kawo maka shi. Hadisai 5,000 da kaza da ya haddace, a duk inda ya ta kashe da shi hadisi kaza za a karanto maka shi lafiya no, ba a buƙatar muraja'a, ba a buƙatar duba kaza ko kaza ko makamancin haka. Ina fata an gane. Saboda haka Abu Huraira daban ne, kuma a cikin musulunci shekaru 3 kaɗan haka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira baya zuwa kasuwa, baya zuwa noma, baya komai. Wai saɓani ne ma akan cewa Abu Huraira yayi aure ko bai aure ba, amma zance mafi inganci yayi aure. Yana da matarsa, yana da yarsa guda ɗaya. Sai suke raba dare gida uku. Wannan ya tsaya wa farkon dare, wannan ya tsaya a tsakiyar dare, wannan ya tsaya a ƙarshen dare. Throughout a gida a dare ibada ake a gidan Abu Huraira. To Abu Huraira yana zama a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama babu abin da zai ci sai dai ya rinka cin ganyen bishiya, sai da nan ɗinsa ya kore saboda tsabar cin ganye. Saboda shi yana jin kishin ya ɗau kafa ya tafi kasuwa, kuma ga Annabi a zaune yana ba da ilimi, ba zai iya ba. Shi ilimin nan yake kwaɗayi. Abu Huraira ya ce da yawa mutane za su wuce na kan hanya a ce farfadiya nake. Ya ce wallahi ba farfadiya ba ce, yunwa ce. Wannan suman da nake da kaza kadai yunwa ce, ba ni da abin da zan ci, ba ni da kaza, ni kuma na faddala ilimi akan komai. Ya ce da yawa zan bi gidan mutum, zan bi ɗaya a cikin sahabbai, in bi mutum gida ina ta masa tambaya me hukuncin kaza, yana bani amsa. Me ya ce duk abin da nake tambayar sa na fi shi sani. Kaɗai idan muka je ƙofar gidan in muka gaisa, sai ya ce ɗan tsaya mu ci abinci ban. To wannan abinci ne kaɗai ya kawo ni. Sai a fito da abincin ɗan ci, sai in mazan koma gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka je da abinci, ni kuma na je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An riga an ajiye duniyar ne gaba ɗaya, an koma ga Allah, an koma ga Allah gaba ɗaya, an saki duniya. Amma ga mutum yau, Allah na tuba, ba zai iya wuni bai ci ba saboda Allah, ballantana ya kwana 2, ballantana ya kwana 3, wai kuma ya zo yana zagin wannan. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. To abin da hadisin yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yankihu zani al-majlud, mazinacin da aka zane shi dalilin zina aka yi masa bulala, bai kamata ku ba shi aure ba,
Illa mislahu, sai ita ma wacce aka bulale ta.
Ina fatan kun gane karatu. Ai kun san akwai ayar Qur'ani da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ne azani la yankihu illa zaniya, sai aka ce mi aw mushrika, subhanallah. To wannan ayar malaman tafsiri sun mata fassara. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ai duk mazinaci bai halatta a bashi aure ba, sai dai je ya samu mazinaciya irin sai aure. Wasu daga cikin malaman kuma suka ce a'a, ai duk mazinaci baya yin zina sai ga wacce take mazinaciya ko mushrika. To kun ga wannan hadisin kamar ka ce yana maganar cewa in za a yi aure a rinka neman sa'a da sa'a, kada a ɗauki mutumin da ya zina har zinar ta fito aka kama shi har aka yi masa bulala, a ɗauki yarinya mai mutunci, mai daraja, mai kima a ba a ɗan aura masa ita. A'a, shi ma a samo wacce take ta taɓa yi an bulale ta, sai a haɗa su a aurar da su. In ya ce da kita mazinaciya, sai ta ce kai ma mazinaci, kaga sai a zauna lafiya, ko ba haka ba? In yi mata gori sai ta yi gori, ko ba haka ba? Amma yanzu idan ya zama aka auro mumina kaza kaza aka bashi, a zo ana gwaba wa 'ya'yanta ana kaza, tana jin ba daɗi, tana jin kaza, ba daidai ba ne. Ina fata an gane karatu. Wannan yana nuna muku ƙazantar wannan aiki, yadda musulunci ya kyamaci abu. Wal Allah ya tuba, wal Allah ya dina, wal Allah ya koma ga Allah subhanahu wataala, amma duk da haka ake ganin cewa akwai suka ga mutuncinsa. Yadda na taɓa gaya mana cewa a duk laifi da kuke gani, ba laifin da ya fi dilmiyar da mutane a cikinsa kamar laifi na zina. Shi wanda ya zinan masifa ce a karan kansa, za a goranta masa. Wacce ya da ita, ita ma za a goranta masa. Sai 'ya'yansu za a goranta musu, jikokinsu za a goranta musu, ƙannansa da yayyansa da 'ya'yan babansa da ƙannan babansa da kaza, duk gaba ɗaya an haɗu da su za a goranta musu, sai sun ji ba daɗi, kuma sai dai su ja baki su shiru, ya cuce su, ya ɓata musu, ya ɓata musu dangi, ya shiga musu da matsala a dangi. Ina fata an gane karatu. Shi yasa ba abin da ya fi mutum zama lafiya da alkhairi sama da iffa, kamewa. Ka yi haƙuri a karan kanka, duk inda gariza za ta motsa maka, duk inda sha'awa za ta motsa maka, ka rinka jin cewa akwai miliyoyin mutane suna jin wannan abun kuma sun yi haƙuri, ba su saba wa Allah ba. Bai kamata a ce ni ne zan kasa haƙuri da kaina in je yi abin da yake saɓon Allah ba. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya yin zina lokacin da yake zina yana mumini, sai an cire masa imani. Kaga wace irin masifa ce mutum zai jefa kansa. Duk hukunci a shari'ar musulunci an faɗa mana wasu abubuwa guda biyar, su ne baruriyatul kamsa, aka ce wajibi ne shugaba ya kiyaye mana su. Duk shugaban da ya sakaci bai kiyaye mana daruriyatul kamsa ba, in na mutum ɗaya ya tozarta, sai wannan zai iya tsarar da shi ya hana shi shiga aljanna. Na farko ko daga ciki, bayan an kiyaye addini, sai aka ce a kiyaye rai. Ran ɗan adam, ran mutum guda ɗaya mumini ya fi duniya da abin da yake cikinta. Amma aka ce duk mai auren da ya zina a kama shi a kashe. Kuma a wajen kisa mai shari'a ta ce wa iza qataltum fa ahsanul qitla, idan za ku yi kisa ku kyautata kisa, ɗayan ku ya wasa wuka yanda da ya sa dabba za ta huta, ba za ta daɗe ba, za ta mutu. Kun ga an tausaya wa dabba a wannan ɓangaren, kar ka sa wukar da za ta yi ta shure-shure ta daɗe ba ta mutu ba. Amma shi kuma mazinaci aka ce za a haƙa rami a zira shi iya gwiwa, sai a sami yara da manya a rinka samun duwatsu ana murguza masa, can ya fashe, can ya yi jini, tun yana wayo yana ihu har a ji shiru, sannan a zuwa ɗauko shi abin. Yanzu wannan abin ba zai nuna mana ƙazantar wannan laifin ba, ba zai nuna mana girman zunubin wannan laifin ba. Duk inda shari'a ta ce ai, har a gurin yaƙi shari'a ta ce duk ko kafiri ka kashe, bai halatta ka zo kuma kana daddatsa namansa ko kana ji masa rauni kana mugu kafiri ba. Da ka kashe shi shikenan ya mutu, ka bar shi tsakaninsa da Allah. Amma ku ga wannan yadda aka ce a rinka murguza masa, ana jifansa, ana kaza da sauran. Haka wannan zai nuna maka kazantar abu da kuma muninsa. Ina fata an gane karatu. Haka aka ce in ko ba shi da aure a kama shi, an ce sai an kiyaye mutunci irin Wajibi ne shugabanni su kiyaye mana mutunci, amma aka ce duk wanda ya aikata jarima ta zina, to mutuncinsa ya zama hadar, a keta mutuncinsa. Ina batun keta mutunci? Wal yashhadu azabahuma
Ta'ifatun min al-mu'minin.
Har ƙananan yara da muminai za a ce ku zo, yau za a zana wani, ku zo ku kallo. A zo ana ɗaga hannu ana zumbuɗa maka bulala, suna Allahu akbar, ya yi zina, yayi ƙara zumbuɗa wata, kana ihu kana zambar ma, suna Allahu akbar. Sai an zane mutum bulala 100, sannan sai a je a ɗauke shi a canja masa gari, sai bayan shekara 1 sannan zai dawo garinsu. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu da baibayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron to taron masallacin ma ai samari ne so yawa, ya ku taron samari, ku yi aure. Duk wanda ya sami iko a cikin ku yayi aure. Karka ce sai na gama digiri, karka ce sai na mallaki miliyan 100, saboda yanzu sai dan yana zuwa yana wa matasa wata kuɗi ba, aini sai na yi doktora kuna, saboda karatu na ba zai haɗu da na ‘ya'yana ba. In karatu ya haɗu da na yara, za a rinka samun matsala, muna biyan kuɗin makaranta. Sai ka je kai ka halice su, ka zo ka rinka wani fingima kana wani karatu ba zai haɗu ba, karatu ba zai ya haɗu ɗin ma mana, bokon dole ce. Ina fata an gane. Ko mutum ya zo ya ce wai ba zai aure ba sai ya samu miliyan 50. Kaga ai ƙarya yake, ba shi da dalilin miliyan 50 ɗin ba, ba shi da wata naira 1,000 a aljihunsa, amma ya rubuta a takarda ya tsara wani miliyan 50 yake jira sai ta zo zai yi abu. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai riko da sababi, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Idan ba ka da iko, ba ka da sababi, ba a ce kai aure ka zo kana cewa da matarka kaza kaza, kana hamma kana cewa kai ba kuɗi ba kaza ba, a na ta guri za ta yi wallahi. Yawa, sai dai kai ka zauna kai ta hammarka da sauransu. Ina fata dole sai ya zama kayi riko da sababi. In ba ka da iko, malam, rinka yin azumi sau biyu a sati, ka yi abinka Alhamis, ka yi abinka Litinin. Babban matsalar da wasu suke cewa, na taɓa zama da wani yaro muna sakandare, dan ajinmu ne, su ne yan yara yaran ajinmu, ya zo yake gaya mun cewa shi gaskiya fa azumin nan baya amfanarwa. Sai wai an ce a rinka wani azumi, shi fa in yayi azumin nan baya jin komai. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya rasu. Na nake gaya masa cewa azumin ne ba irin na addinin Musulunci kake ba. Mutum yana azumi yana saban Allah, yana azumi ya kunna waya kyar mata da ado da kaza, yana kallon su da dogon hanci da dogon wuya, yana kallon. To ina azumi a ina fata an gane, ina azumi a nan? Kaga wannan ba azumi ba ne, sai dai ba ya kara maka abin da kake ji akan abin da kake ji. Azumin da zai duk ranar da mutum yake azumi, wajibi ne hannunsa da kafarsa da bakinsa da al'aurarsa da komai sai sun yi azumi. Shine yake azumi. Sai ka rintse idan ka, ba za ka rinka waiwaya kana kallon mata ko kana kaza ko waye ba. Ya zama Qur'ani da azkar da kaza su ne a bakinka. Wannan shine azumin da zai sa ka samu iffa. Sannan da yawa daga cikinmu idan mun yi azumin, in an sha ruwa sai ya ce to sai ya fanshi, sai an jere masa kwanuka biyar, nan da miya, nan nama, nan kunun aya, nan zoɓo. To ka ci ka koshi, ka yi tatil, ka fanshi abin da aka ce ka ɗan bar cikinka da yunwa, to ya sha'awa ba za ta dawo kuwa? Shi yasa dole ko da an sha ruwa da ka gama sai kin ka miƙe, shi dan ya rinka gaya maka cewa ka ina ma a ce yanzu ga ƴar matar ka tana dan yi maka sandu da shan ruwa, tana dan goge ma gumi kaza kaza, sai ka ga ya tuntsura ka, sai ka manta ma ka yi azumi. Gobe sai ka ji sha'awa akan sha'awa ta karu. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye, wajibi ne mu kiyaye. Daga abin da za ku ƙara kiyayewa ya mu samu sauƙi a wannan lamarin shine yanayin abubuwan da muke ci. Kowane matashi ya san wani abinci ne yake tasiri tattare da shi. To a matsayinka na ba ka da aure, yi ƙoƙari ka haƙura da wannan abu. Wani zai ce da kai, in dai na sha rake sai an samu matsala, zan ji gaba ɗaya sha'awa ta dame ni. To yi ƙoƙari ka ce da kai da mai rake kun yi hannun riga, sai an yi aure. In ma mangala za ka je, ƙarfi za ka je, babban rani ka ci ko mota ana ka maka ka je ka ƙara. Ina fata an gane. Wani zai ce in ya sha madara to daga nan za a ke samun matsala, yana shan madara yana kaza. Kai, na ji saurayin da ya ce shi matsalar sama a lemon tsami take. Ai da ya ga an yanka lemon tsamin nan, yawunsa ya ɗinke, yana karɓa yana sha, shi kenan an samu matsala. To sai ka haƙura ka bari sai zuwa lokaci zai zo, sai ka je in ma gonarsa za ka yi, ka je ka yi gonar lemon tsami, kai ta tsinka kana sha. Ina fata an gane. Sannan kun ga Indomi ɗin nan, abincin Indomi da ake siya ake kaza, to tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara sha'awa. Shi yasa za ku ga yanzu Yahudawa suka rinka ziga mu sai a rinka yin gurin gurin Indomi. Yanzu wani matashin ya daina cin abincin dare, ai wai ɗagutu suke, Matasan gwamnati haka suke cewa, me ake muku ne yau? Ɗagutu suke a gidan nan, wai tuwo ke da haka shi ba zai ci ɗagutu ba. Da haka gurin mai Indomi kawai zai je ya mika 500, a fasa kaza, a zuba kwai kaza, a yi waye, shine abin da zai kama ya ci ya sha ruwa. Dole ku sha'awa ta damun ka, dole ta damun ka. Allah ya ji kan wani ba Allah, wani malami ya yi karatu shi akan harkar abinci, ya ce wai dama wani abincin arziki ne za a dafa shi a minti 3, minti 5? Ya ce ai kana jin wannan kasan ba abincin arziki ba ne, kasan akwai abin da aka tanada. Sannan daga cikin abin da za mu nisanta akwai irin su cingam cingam ɗin nan da muke zuwa muna siyowa a store. Kana ganin ai na gayu ne, ka je ka tafi da kwando. Wani ma Allah ya je ya ɗauki yar wasu, ba aurarsa zai ba, tana bin sa kamar tattabara da fada fada kwando, a ɗauko wannan a saka, a ɗauko wannan a saka, ta tafi gida ta ci, ya tafi gida ya ci, kowa ya kasa bacci, yana ta tunani, yana ta kaza, sai ƙarshe kuma ba zai sallah asuba ba, Allah ya kiyaye, saboda tunani ya ta yi bai bacci ba, ya kwanta yana ta ganin wance wance wance, yana kuka, yana ganin shi yaushe shi gari ya waye, shi waye waye da sauransu. To duk wannan irin cinga cingam ɗin nan gaskiya sai ka nisance su in dai kana son zaman lafiya. Dan akwai waɗanda ba kowa ne zai zauna ya karanta me wani sako yake isarwa ba, me yake sawa, kawai kai mai daɗi kake ne ba. Ta iya yiwa wani an yi shi ne ma dan ya sa sha'awa, ka je ka ɗiba ka ci, ka ƙara hargitsa kanka, ka ƙara tayarwa da kanka hankali. Akwai abin da zan rufe muku da shi wanda kusan abin ba wasa ba ne, matsala ce ba 'yar kaɗan ba. Akwai wani abu ko wata cuta da ake kiranta cewa marad shidudul jins, shine namiji ya zama ba namiji ba, mace ta zama ba mace ba. A Amerika wannan cutar ta yaɗu, to mu ma suna so wannan cutar ta zo mana. Me yake sabbaba ta? Shine namiji ya rinka mu'amala da mata ba tare da ya sadu da su ba. Zaka ji wani ya ce ai shi ya saba wallahi, ko sun yi ma shi ba abin da yake ji, za su gaisa, za su zauna, za su yi magana, duk wata kwarkwasa da za ta yi za ka ji shi kawai yana iya ba wani abu da yake ji. To ka tashi daga aiki, ba za ka gane ba sai ka yi aure. Sai ga matarka sai kai wata guda, wata 2 ba za ka iya biya mata buƙata ba, wannan cutar ta sarƙe ka. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne ko dan mu kiyaye lafiyar mu, bai halatta ba mutum ya rinka hassala kansa, ya rinka tayarwa da kansa sha'awa, baya samun biyan buƙata, to wallahi kashe kanka kake. Ba za ka gane ba sai ranar da kai aure za ka gane cewa an fasa matsala. Za ka yi aure ka fito kana bin bango, kana ɗaga kai sama, kana kaza, kai kuma wal Allah ba ma kada wanda za ka je kai wa bayani, ballantana inda wani magani ko inda wani taimako ko kaza a san me za a yi maka ko makamancin haka. Shikenan sai ya ga mutum shu. Shi yasa aka ce akwai shekarar da America duk wanda matarsa ta haihu kyauta ake sawa. Duk wanda matarsa ta haihu za a bashi wata gagarumar kyauta, saboda ba sa iya saduwa da matan, ba sa iya kusantar matan. An yi haka ne domin mutane su rinka kusantar matansu a samu a rinka haihuwa. Shi yasa suke jin haushin mu, za su ga mu haihuwa muke kamar gyada, kullun ƙara samun yaya ake, kullun kaza, amma su ka samu jariri ma ɗaya sai ka yi aiki, sai ka tashin hankali, sai tsofaffi fan kowa ya tattakushe, ya tsufa, ya yi kaza, kaga wata za a nemi al'umman ma a rasa. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ya karanta hadisin Aisha. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat dallaqa rajulun imra'atuhu thalathan fatazawwajaha rajulun thumma talaqaha qabla an yadkhula biha فأراد زوجها الأول أن يتزوجها فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال لا حتى يذوق الآخر من أسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wani hadisi Nana Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa tallaqa rajulun imra'atahu salasa, wani bawan Allah ya saki matarsa saki uku. Fatazawwajaha rajulun, sai wani ya auri wannan matar da aka saka saki uku bayan ta gama idda. Summa tallaqaha, sannan sai ya sake ta qabla an yadkhula biha, kafin ya sadu da ita. Fa arada zawjul awwal an yatazawwajaha, sai miji na farko ya ce to ke baiwa Allah sai a daidaita, sai a dawo. Fasu'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, game da haka. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la akramaka Allah, la ba zai yi ba, hatta ya zuƙa al'akara min usailataha, har sai wancan wanda ta aura ya sadu da ita, ma zaƙal awwal, kamar irin yadda na farko ya sadu da ita. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito.
Kun ga ashe kenan duk wanda ya saki matarsa saki uku, to bai halatta ta dawo gidansa ba, sai Ƙur'ani ya ce hatta tankiha zaujan. To hatta tankiha a nan ba ma'anarsa ta ɗaura aure ba, a'a, har sai wani mijin ya sadu da ita. Ma'anar nikah a nan dukul, ma'anarsa saduwar aure. Ko da ta yi aure, wancan mijin da ya sadu da ita ba, to sai ta sake aure, sai wani mijin ya sadu da ita, sannan na farko ya yi ne ya dawo da ita. Ina fata an gane karatu, saboda wannan shine zai sa kowa ya fuskanci matsalarsa, shi zai shiga taitayinsa, ba zai ƙara yin saki uku ba, ba zai ƙara kaza ba. Ita kuma za ta shiga taitayinta, ba za ta ƙara sakewa ta ɓata mijinta rai har yi mata saki ba. Ina fata an gane karatu. Wannan kuma wala Allah mun je ɓangaren maganar saki za mu samu maganganu a kai da yawa insha Allah subhanahu wataala, wanda da yawa za a ga mata su suke jawo sakin aure. Dan sakin da maza suke jawowa kaɗan ne, majoratin sakin aure mata ne suke jawo. Allah ya kiyaye. Kuma haramun ne mace ta nemi saki, haramun ne kaza. Kai, akwai macen ma da ita sakin gwada mijinta take, daga cewa wai bokanta yana aiki ko bacci yake, sai ta zo ta dan gwada ta ce da mijin nata ya sake ta. Eh, kaga in dai aikin yayi to ba zai iya sakin ta ba, dole sai ya zauna da ita. In aikin bai yi ba kuma sai ta ga an sake ta. Ka ji hauka irin na mace, ke da baki da tabbas ko da wata ta yi imani da bokan ne, tana ganin ba a yi sa a sake ta ba, dole zama za a yi, dole kaza za a yi. Ina fata shi yasa sai ga mace ta ce da mijinta, "Bari in rubuta miki takarda, ta fi nono." Ana ba ta takardar sai ta dora hannu a kata kurma ta ce ta shiga uku, ta lalace. Kaga ashe gwadawa take. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk wanda ya saki matarsa saki uku, to lalle ba zai ƙara aurenta ba har sai ta auri wani mijin, sai wannan mijin da ta aura ya sadu da ita. Ina fata an gane karatu. Amma idan ku da saki ɗaya ne ko saki biyu kaɗai, shaidu zai sanya, ya ce, "Wane, ku zo ku yi min shaida mutum biyu, da na saki matata wance." Yanzu sai ya ce ya dawo da matarsa wance, shikenan sai a ci gaba da zaman aure, a ci gaba da kaza da sauran. Da ya sanya shaidu shikenan sai a dawo. Ina fata an gane karatu. Amma igiya ɗaya ta tsinke in ɗaya yayi, idan biyu yayi igiya biyu ta tsinke, yanzu ɗaya ce take jale jale. Yadda aka samu matsala aka ƙara samu, to an samu matsala. Allah ya sa mu dace. Ina ga nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.